Wannan wani tattaunawa ne da na kalla yau da asubahin yau game da harin da ƙasar Isra'ila ta kai cikin wato ƙasar Qatar, wanda ake tattaunawa da Prime Minister kamar yadda kuke gani tare da wata 'yar jarida. Wato mutanen nan suna da matuƙar rainin wayo. Idan wanda ya je kalli BBC Hausa zai ga jawaban da ta ruwaito daga Isra'ila, wanda ita ƙasan Qatar a cikin wannan tattaunawa da ake da ita take cewa ana tambayan su game da reaction ɗinsu da wani irin mataki suke so su ɗauka da sauransu. To amma fa abin da 'yar jarida ta tambaye shi shine, to ku ba kwa ganin cewa ku kuka jawo wannan harin tunda kuna ɓoye mutanen da aka ce 'yan ta'adda ne a cikin ƙasanku? Ka duba tambayar rainin wayo. Wato su har yanzu suna kan bakansu game da cewa mutanen nan 'yan ta'adda ne. Duk fa duniya ba masu kallon 'yan gwagwarmayan Falasɗina a 'yan ta'adda sai ƙasar wa? Sai ƙasar Amerika. Sannan kowa duniya ya tabbatar da cewa mutumin nan, shugaban ƙasar Isra'ila, shine asalin mutumin da ya yi ta'addancin da a wannan zamanin ba a samu wanda ya irinsa ba. A wannan dai lokacin dai idanuwa ba su yi mu'ayanar zalunci da cin zarafi da duk wani nau'i da za a yi wa ɗan adam na cin zarafi na ƙarshe, wallahi tallahi mutumin nan ya yi shi. Amma still mutanen da tarihi ya tabbatar da ƙasansu ne, kuma kowa ya san freedom fighters ne suke ƙoƙari, kuma an san manufarsu, kuma duniya ta shaida cewa ga abin da suke so. Amma wai har yanzu so ake wai a wawantar, a maida mu wawaye. Kana da hankali a ce kai wawa ne, kuma wai sai ka karɓa cewa wai kai wawan ne. To sai suka ce, amma na ji daɗin amsar da ya ba su. Sai ya ce shi ɗin yana da dama ne ya kai hari cikin ƙasashe, wato kamar misali ƙasar Qatar da ya kai hari, wata dama ta bashi haka? Ya ce babu wata doka ta duniya face wannan mutumin sai da ya karya shi. Sannan shi yana da iko da zai ce a kama wannan, a kori wannan. Shi ɗin yanzu ba ana neman shi a ICC ba, a kotun duniya yanzu haka wanted ne. Amma shi ne zai zo ya ce su wannan amsar da ya bayar bai wato amsa ce wacce ta dace da tambayar da aka yi, domin bai da wato dan wato mujirimi ne, mai laifi ne wai yake cewa akan mai laifi. Don bai da bambanci da kaman ka ce ana ihu ɓarawo ɓarawo, sai shi ma ɓarawon ana bin shi, shi ma yana ihu ɓarawo. Ba haka ake yi ba, har ya tafiyar da hankulan mutane a kasa gane waye ɓarawon, tunda ana bin shi ana ihu ɓarawo. Haka suke yi yanzu salon da barayi suke kenan. Idan an bi su ana ihu ɓarawo, su ma sai su ringa gudu. To kaga duk wanda zai zo ya tare ya kama, ba za a ɗauka cewa shine ɓarawon ba, tunda shi ma yana cewa ihu ɓarawo. Wannan fa shine abin da Isra'ila take yi wa wayannan yan gwagwarmaya. Shi mai laifi ne, amma yana ta kuma alhali duniya ma gaba ɗaya, misali ICC ai gaba ɗaya da ta tashi hukunci cewa ta yi da ita Hamas da kuma ƙasar ta Isra'ila dukkaninsu masu laifi ne, kuma ya kamata a hukunta. Duk da mun san cewa wannan magana ce ta munafinci, dabara ce ta a kawo su su wancan a hukunta shi, kuma wannan nema mai mafita. Na farko, ya karya duk wani international law. Na biyu, ka zo kana cewa wai a kama masu laifi, alhali kai ne ummul aba'is na laifin da yake faruwa. Yanzu banda dakikanci, zaka ji wasu na cewa wai duk abin da ke faruwa a yankin Falastinu wai 7 October ya jawo shi. To kaga yanzu ana so ne a mayar da mutane jahilai, alhali mutane suna da ilimi. Da babu history, to da an gama da mutane. So amma yau gashi duniya fa abin mamaki, dan adam Allah ya bashi ilimi ya san abu, amma wai ya toshe ilimin nan akan abin da kuma bai da tabbas, ka zo ka mai da shi ilimi. Wallahi tallahi duk ƙwarewan Amerika da suke da shi wa ilimin duniya, wannan al'amarin ya mai da su jahilai. Yanzu ka zo ka kira Trump ka ce zauna ya baka labari na kafuwar ƙasar Isra'ila, zai gaya maka? To kenan waye bako tsakanin Falasɗinawa da su? Su waye asali 'yan gari? To a taƙaice kaga wannan al'amari.
Dabara ya rage wa mai shiga rijiya. Tabbas Qatar ranta ya ɓace game da wannan abin. But amma abu ɗaya ne za su iya samun kansu mafita, shine haɗin kai da ƙasar Saudiya. Daga yanzu ne in za su nema wa kansu mafita za su iya, in ba za su iya ba za su iya ba. Saboda yanzu fa harin nan yana ɗaukan abu biyu ne, yana ɗaukan fuska biyu. Fuska na farko, su Turawa da ƙasar Amerika suna so sai sun tilastawa, tunda sun fahimci ƙasashen Larabawan nan kamar ma munafuntan suke su ma dan kamar yadda suke munafuntan kansu. Sun kafe cewa wa'innan mutanen suna da haƙƙi a kafa ƙasar Falastinu, duk da a baki suke faɗa. So amma in ka duba ta wata fuskan, lalle ko shakka babu bayan wannan akwai abubuwan da suke kamar abin da kake cewa wani yana zunguro ka dan ka dago kai ya sare. Abin da Isra'ila take ƙoƙari musu kenan. Tana so ta sa su shiga faɗan da ba su shirya ba. To amma abin tambaya suka ce, to me yasa ba su shirya ba? Lalaci. Sun biye wa Turawan. Amma ko shakka babu abin da Isra'ila ta yi da yawun Amerika aka yi kuma sun tsara abin ne, shine bari mu kai musu hari. Su taso su ce za su yi wani abu, daga nan kaga mun samu ƙofar da yanzu kaga abin da yake ya faru da Afghanistan, to ita ke shirin faruwa da Qatar yanzu. Abin da ya faru da Afghanistan shine ke shirin faruwa da Qatar. Menene ya faru da Afghanistan? Afghanistan suna zaune lafiya suna mulkin su. Suna zaune lafiya suna gudanar da gwamnatin su. Dare guda Osama bin Laden ya je fada cikin wa? Ya je samu mafaka a cikin gwamnatin Afghanistan. Daga nan ne ita kuma Amerika dalilin mutum ɗaya ta kifar da gwamnatin gaba ɗaya, wanda shine sanadiyan kubcewan gwamnati a hannunsu. Ta ɗauki shekaru tana ruwan bama a wannan gurin. Take shekaru tana yaƙi a wajen. Shekara nawa? Shekara wajen 20 da ‘yan kai. Sai yanzu aka samu zama lafiya Afghanistan akan Osama bin Laden. To su ma yanzu akan su wa'innan jagororin Hamas din shine suke cewa abin da BBC Hausa ta rawaito shine take cewa wai yanzu abin da suke so shine dole idan kuma Qatar wai ta shirya wa sabbin hare-hare, a tare da cewa fa an riga an yi meeting, an yi tattaunawa da Trump cewa ya yarda wannan harin kuskure ne, tare da cewa sai da aka gaya mashi cewa za a kai harin, amma kuma yanzu yana cewa ya yarda kuskure ne, sannan kuma wannan Isra'ila ba za ta ƙara kai wannan hare-haren ba. Amma kuma yanzu suna sake fitar da sabon statement cewa Qatar ta shirya wa sabbin hare-hare har sai Qatar ta yarda ta kori jagororin Hamas ta yadda zazzaba a duniya ba su da wata mafaka. Idan ba ta yarda ta kore su ba, me yake nufi? Amsa shine kawai za mu halatta yaƙi wa ƙasan Qatar. Za mu lalata ƙasar su kamar yadda muka lalata Gaza. Shine yanzu wannan yatsan da suke nuna musu kenan. To kaga kuma ta inda Iran kuma ta gagara fa kenan ba. Dole kaga in gaskiya ta zo ka fade ta. Inda Iran ta gagara kenan saboda me? Ta isti'idadi. Amma tare da isti'idadan fa da Iran take da shi, amma kalla irin gwagwagwan da take da wannan mutanen. Tare da irin makaman da Iran take, tare da cewa bata yarda da wayannan mutanen ba su makulla hurɗa. Amma kalla irin gwagwagwa da irin hasarar rayuka da aka yi mata na manyan mutane da sauransu. To bare ga ku kun riga kun ɗauki base ɗin America kun jibge a ƙasan ku. Komai naku yanzu, komai naku abu da yake a wajen, sun san cikin ku, sun san wajen ku. To ta ina zaka fara yaƙi da su? Daga ina zaka fara yaƙin? Bayan sun san sirrin ku. A makaman da kuke takama da shi daga wajen su ke. Na rantse da Allah da ku kulla alaka da wayannan mutanen kuna siyan makamai a hannu, gwamma ku kulla alaka da Iran da Rasha. Duk abin da suke buƙata kuke buƙata, kuma ba abin da zai faru. Wannan shine the new generation da zai faru, new world, wato sabon duniya da za a yi kori zalunci Turawa da Yahudawa, a kawo adalci da mutanen da suka san ilimi da kimiyya da tattalin arziki irin China da sauransu. A kori duniyar yaƙi, a kawo duniya, a dawo da duniyar kasuwanci. Duniyar yaƙi ita ce Amerika, duniyar kasuwanci da technology da fasaha ita ce China. Wanda duniyar abin da ake so ta juya kenan. Da amma Larabawan da suna da wayo, kaga da tun yanzu sai su fara zamewa ɗaya bayan ɗaya. Akwai abin da zai faru, su zame ɗaya bayan ɗaya. Amma a'a. Jama'a, wannan fahimta ta ce, ta yi wa kaga fahimta ce akwai kurakurai a ciki, amma fahimta ta ce saboda akwai abin da ma nake lissafi. So saboda haka kaga yanzu wannan al'amari ya nuna cewa ita Qatar idan ba ta yi tsayin daka ba da ita da shakikiyarta irin Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa, to da rantsi da Allah dama ba suna ganin lokacin da aka kai wa Iran hari.
Ai suna ganin abin kamar zai tsaya iya Iran ne ko? Ga Yemen nan fa, a rana ɗaya fa ta kai hari Yemen, ta kai Syria, ta kai wa ƙasashe uku a rana ɗaya ta kai hari. Dan ta nuna ta isa, kuma wallahi bata isa ba, kuma a tsakiyan ku take. Na rantse da Allah, magabata masu kishin addini da al'umma suka yi mu'ayanar wannan, ya isa a ce bakin ciki ya kashe su ma kawai. Amma da yake me, lakin la hayata liman tunadi, laqad asma'ata law nadaita hayyan, walakin la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Dama dai kuna ji ne, dama akwai rai a jikinku da kun gane me kuke abubuwa. Amma wala Allah akwai wani abu hikima. Amma Allah subhanahu wataala miki mu fa wannan harin da aka kai ko, a'a, bai baganta min rai ba. Me yasa bai baganta min rai ba? Saboda me? Wannan shine zai zama so mun taɓa na farkawan su daga bacci ba suna ta bacci ba, to yanzu an fara taɓa su. The great Israel has begun, has commenced. Allah ya sa mu dace.